Da laifi ne mutum ya je asibiti ya warke ya koma gida?
A'a.
Ai duk yawancin wannan kaga sun tafi gun Barau, cuta ce ta kama su ta yunwa da talaucin Kwankwasiya.
Fa.
Shi kuma da sun je gurin Barau sai ya ce ku kwanta a sa muku drip.
A matsayin sa na likita.
A matsayin sa na likita, ku sha ruwa, ku sha magani, ku koma inda kuke so. Sai ranar zaɓe da su ya ruɓe, ba za su san sanda za su dangwala Barau ba.
Kuma?
Eh, Barau likitan bayan Allah. Dole Barau ya karɓi baƙon ya salama, in kuma baƙo ya kama hanyar sa ya tafi sa, Barau ya raka shi. Ba siyasa ba, mace nawa ce zaka saka ta auri wani? Rabon mutum in ya ƙare ba dole ya bar ma gida ba?
Dole.
A to ba wai kai da dan Barau ne ya ce ku zo?
A'a.
Ai Barau bai ce su zo ba, su suka zo ko?
Suka ce wahala ta koro su.
Suka ce wayyo Allah, Barau ce ga ruwa ga tuwo ga madara. Bayan sun ɗebi ruwa da tuwo da madara kuma suka heƙa a guje suka ce sun ci bulus. Su ne bulus ai, ai su ne bulus, Kabiru.
To.
A to in san kira ya zo gidanka ya ce ka ba da shanu, ka ba da raƙuma, ba ka san abin da ba dan Fulani ce ba ne?
In me ya ce dan Fulani?
Ai dan Fulani ne ya zo san kira ya makirari. Ya ce masa, "Mardibo, kana da saniya 1000 ɗan gwaggo."
Tofa.
Raƙumi 1000 ɗan gwaggo, akuya 1000 ɗan gwaggo, zakara 1000 ɗan gwaggo.
Tofa.
Ya ce, "San kira, na baka saniya da sa.
A'a.
Gobe ka zo riga ka kama." Dan kira i murna ya ɗauki mahauci, da safe suka yi sammako. Ina cewa da mahauci, maza kar mu je su tafi kiwo.
Tofa.
Ya zo da sarkin sai ya sa sarkin riga dan Fulani ko?
Eh.
Ya ce na zo karɓar shanu, ya ce to ƙirga shanun, in sun kai 1000 kana da biyu. Aka ƙirga shanu guda 64 ne. Ya ce to baka da saniya, dama ai zuga na kai dan na ji daɗi, ka san ƙarya kake, ba da saniya 1000. Shine ni ma na rama na baka saniya biyu dan ka ji daɗi. Ka yi min ƙarya ne maka ƙarya.
Garba Kore ya ce duk wani ɗan Kwankwasiya da mai girma sanata ya ba magani bayan ya warke ya tsere ya koma Kwankwasiya. To ba shakka sani cewa ganyen magarya yana da kyau, amma ba shi da inuwa a cikin rayuwa. Kuma da sannu ruwa zai ci karo da yashi. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da Buba Galadima ya ce batun karya kayan gona da shigo da masara yankin arewa. Ba shakka wata sabuwar manakisa ce na rusa arewa baki ɗaya. Abin da Garba Kore ya ƙara da cewa ba shakka ai watsi da maganar Buba Galadima. Domin idan aka shiri da rana, dare ba zai zo da rudani ba. Saboda haka yanzu kwantenan masara ta zo bakin boda, za a turo ta Kano.
Masu dariya suna yi, masu farin ciki suna yi.
Me kake nufi kenan?
To ga jirgin ruwa nan dai, ai ka san ran nan mun yi magana da kai nace masara ma tana ruwa ko? To ta sauka a Fatakwal.
Yanzu haka ta sauka a bakin.
A yanzu ɗin nan kuma aka ce duk Najeriya jirgin Kano za a fara wa lodi. Motocin Kano za a fara wa lodi.
Ka ce 'yan kasuwa so kuke sai kun jefa su wani wadi.
Ai ba wani wadi da za mu saka su, kawai in kunne ya ji jiki ya tsira. Ai abin da yasa muke yin wannan rahoton saboda su ma su ɗau matakin kwatar kansu ko?
Ka san kasuwa abinci ta Afirka da ke da Wanau a Kano fa take.
Duk masarar nan da ka ga za a ɗauko ta Kano za a kawo ta.
Eh?
Eh, ina so ka sa hoton jirgin ruwan da gunda ake lodi da inda ake lodi.
Na ji ma har wani na jawabi a
Ɗan Najeriya ne mai kishi ayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manomanmu na arewa da mako ina dama na a wancan bidiyon na yi muku bidiyo ana kawo masarori. To yanzu ma dai gahi muna bakin jirgi, kaga ga ma bakin jirgi dai yau za mu ɗauko masara zuwa arewa. Dama wancan na gaya muku za mu ɗauko masara. Za mu koma ɗauko masara daga Fatakwal zuwa arewa. To yanzu ma dai ga ma bakin ruwa Fatakwal. Za mu ɗauko masara ta Kano. Wallahi an za wanda dai ajiye kayan abinci muna gaya ma an zai fito da hiya sai ya fito da hiya sai. Wallahi a ga muna bakin ruwa ga mu duk ana loda ta motocin arewa. Wallahi Allah an za ku ɗauko ma ku fito da su ku sai ku fito da shi dan masara a bana ba za ta yi tsada ba wallahi. Ga nan a ga nan duk mun faffaka za mu ɗauko ta. Wallahi duk mai masara an zai ɗauko ta ma ya fito da ita sai ya ɗauko ya sai. Yana masara dai ta arewa ta zo mai ga mota. Wallahi ta zo mai ga dan ga nan ma ana lulluda ta. A gani tana tafiya bodi. Eh, arewa masara ta daina wuya a arewa. Amma za ku sauƙaƙa wa mutane, ku sauƙaƙa wa mutane. Wallahi masara ta yi sauƙi. Kon kari arewa mes.
To amma Alhaji Garba, gashi mun saurari wannan al'amari, a iya cewa Buba Galadima daga jam'iyyar NNPP a wannan ƙasa.
Eh.
Ya ce 'yan arewa ku daina murna da arha abinci, ana wannan tsari ne domin cutar da arewa.
Abin tambaya a nan, Buba Galadima, me za mu yi mu tsira mu gwamnati? Da kake so gwamnati ta yi ta tsira, talakan za ta kyautatawa ko a'a 'yan kasuwa za ta kyautatawa?
Ka san a gwamnatin baya dole mun ga bala'i kala uku. Na farko, ni ba zan daina wannan misalin ba. Na farko aka rufe boda. Aka ce kar a shigo da komai. Sannan nan ma'aikatan manoman mu ƙasashen Katsina, Zamfara, Sokoto, Kano, Jigawa, ina ne, Maiduguri ko? Bandit sun haka hana su noma. Kuma aka ce wannan abincin komai kankanta su shine zai ishi Najeriya. Ba a yadda ɗan kasuwa ya je ya siyo abinci a waje ba. Ba a yadda kuma gwamnati ta kawo abinci a waje ba. Ai mun ga gashin kuma, Kabiru. In Allah da Allah ba zai maimaita mana irin wannan tashin hankalin ba. Shi kuma wannan shugaban ƙasan ya ce gwamnati, ai na ji Buba Galadiman yana magana. Kamfanonuwan shinkafa ya durƙushe, kamfanonuwan shinkafa za su yi asara. To mutum nawa ne masu kamfanin? Kai Buba Galadima, kamfanin ka nawa? Kai da kake wannan magana ba kai aka yi wa gata ba? Ko da kana da inda za ka yi dai ka ci ka sha, ai na ƙasa da kai yana neman ka taimaka yi ma ya ci sha ko? Wannan kamfanonuwan gaba ɗaya a yanzu fa maganar da nake gaya maka, kamfanin shinkafar nan gaba ɗaya arewa babu abin da ya haifar mana sai tsadar rayuwa da azabar rayuwa ta shinkafa. Gwara ma babu kamfanin, kafin zuwan kamfanin sauƙi muke saye. Ai Tinubu in Allah da Allah zai saka masa akan kyakkyawan niyyarsa, Kabiru.
Buba Galadima ana kallon masani ne mai bibiya harkokin yadda al'amura ke kasancewa, shi isa ake gaskata zancensa.
Ba masani ba ne, matsani ne. Da ike masani, matsani ne, mai tsana ne yanzu.
Matsani ne yanzu.
Ka san da can masani ne shi, amma yanzu shi kawai mai tsanan mulki ne tunda ba mulki a hannunsu. Kuma ya ɗauki jam'iyya ƙwaya ɗaya mai cin Kano da gefen Kano wadda bana ma ba za ta ci ba. Kaga wannan abun ni da zai yarda da ni a matsayinsa na mai gida na APC zai da ya rabu da wahala yadda ƙwallon mangwaro ya huta da guda.
Yana cewa gashi nan kuna cutar da arewan zai dawo cikin ku.
Wannan ita ce cikar mu ai mun yi nasara tun da har ɗan arewan zai fara cewa komai yayi araha ana cutar da 'yan kasuwa da manoma. To a daina noman mana.
Allah mai juya zamani.
Kabiru, Allah shine da zamani, da wanne za ku ji, da wanne Tinubu zai ji, Kabiru?
Cewa so kuke a daina noma a arewa.
To ai daman da kukan wani gwara kukan wani, mu ne muke so a daina noma arewa bayan mun kori bandits muna samar da tsaro, shine muke cewa a daina noma arewa.
To.
Kabiru, wannan ce muke cewa a daina noma arewa bayan muna tabbatar da tsaro. Tsaron nan fa kullun ci gaba ake samu, Kabiru, gashi nan da kai muke program muke tura mutane irin nasarar da ake samu. Ani dan uwan talakawa ne, abokin talakawa ne ni, kuma dan uwan yan ƙauye ne, abokin yan binni ne ni. Ba wani mutum da zai buɗe min ido zo min da wani labari, ina jin abin da talaka yake faɗa. Mu muna tare da masu ƙuri'a malam. Ka rabu da mutane su ƙari faɗe faɗin su, mai Buba Galaduwa zai maka wani ƙuri'ar sa zai je dangwala, shi yanzu ma bai san da zai sa ta yi nasara ba. Ya tafi a igiyar ruwa, yi wallahi.
To ga kuma wani al'amari na ga ka turo min haɗuwar ɗan gidan gwamna Abba da ɗan gidan shugaban ƙasa Tinubu. Me aka yake nufi a siyasa?
Wannan yana tabbatar wa da ɗan Najeriya talaka mai zaɓe ba shi da hankali.
To fa.
Al'amari ne da yake tabbatar mana cewa duk talaka mai jam'iyya da yake faɗa da ɗan uwansa akan siyasa ba shi da hankali. Ai na ga bidiyon.
To fa.
Gashi nan kuma shi ma bidiyon ka sa mana shi. Ga ɗan gidan Abba gida gida ana waƙar ɗan gidan Tinubu yana tafi yana juyawa.
Ana ɗiban abinci a tare.
Eh, ana ɗiba abinci a tare ana karya kashi, baka ga dungura ba har sabon wuya isa ke.
Yayin nawa.
Yanzu da naga wuyan dungura na gane shi, ai na gode masa dungura kai dimokuraɗiyya. To yanzu wannan ɗan abin da suka yi ai kaga sun motsa siyasa ko, Kabiru?
Gaskiya ne.
Ga dungura ga 'ya'yan Tinubu ana tafiya ana juyawa, dungura ya ci kuma kaza.
Wato babu dalilin faɗa tsakanin talakawa.
Ai talaka ma ai amma da talaka mahaukaci wawa bai san abin da yake ba, ita faɗa da dangi akan aikin banza, su kuma an sun zo karya kashi su karya kashin su. In talaka zai gane ya gane, gaskiya dokin ƙarfe, Kabiru.
Me yasa kaga akwai buƙatar turo wannan bidiyo kai sharshi?
Saboda ni kullum ina cikin shugabannin nan, in sun haɗu na ga yadda suke tafa da yadda suke zagin mutane. Ba shi sa nake cewa a haɗa kai ba kullum aka mai da nisa karai? Ni ka taɓa ji ina faɗa akan jam'iyya?
A'a.
Ina wani ƙarya kake sai mun yi kaza sai mun kaza. Ai ni mu'amala nake, Kabiru. Duk wanda ka sani a siyasar Najeriya ina tare da shi.
Kowane ne.
Kuma inda shugabannin nan suke gaida junan su haka ne ma annatar da shugabannin nan nake gashe su. Ranka ya daɗe, kana lafiya kana lafiya. In huce kowa ya huce, ba haka ba ne, Kabiru? Kuma ni ko a ƙauye bana dukan dan uwana akan zaɓe.
Eh?
Idan ka zo ka ce sai gali sai in ce sai inuwa, ba ruwana.
Kawai.
Eh, ka yi naka ne nawa, Allah ne yake zaɓa. Eh, ka gama hasadarka da zaɓen ka lokaci yayi kuma Allah ya ƙirga ba kai.
To gashi kuma an waye gari ana ta cece ku ce kan mai girma sanata Barau gwamnan gobe kamar yadda Kanawa ke fata. Ka san an waye gari a kwanakin baya Ali Jita da kuma Habu Tabule.
Duk na gani wannan na gani. Kabiru, laifi ne mutum ya je asibiti ya warke ya koma gida?
A'a.
Ai duk yawancin wannan kaga sun tafi gun Barau cuta ce ta kama su ta yunwa da talaucin Kwankwasiya.
To fa.
Shi kuma da sun je gurin Barau sai ya ce ku kwanta a sa muku drip.
A matsayin sa na likita.
A matsayin sa na likita, ku sha ruwa ku sha magani ku koma inda kuke so. Sai ranar zaɓe da su ya rufe ba za su san sanda za su dangwala Barau ba.
Kuma?
Eh, Barau likitan bayan Allah.
Kallo ga masu maganganu musamman su.
Ni ba na ganin komai, duk wanda iwa Barau raddi daman yadda biyu an da ke biri da rani. Dole Barau ya karɓi bakon ya salama, in kuma bakon ya kama hanyar sa ya tafi sa Barau ya raka shi. To me abin zafi a ciki, Kabiru? Su ba ma karɓan nasu su dawo, za nasu su tafi su dawo?
Gaskiya.
A to wannan ƙasar fa abin da muke kenan, ka ga dukka bari a gama zaka ga an je zancen. Tun gura aka sha ruwa ba da dan gidan Tinubu?
Gaskiya.
A to me yasa ya zo aka sha ruwa, daga shan ruwa sai me?
Ha? Zai zo ne ba sanin ɗan nanaye?
A ba zai yiwu ba.
Ai dole ko inda ka ji ana buɗa biki aka ɗaura ko ɗaure aka ɗaura ko saihuwa aka yi, Kabiru.
To kana da ƙarin haske ga masu aibata sanata akan wannan tsari?
Ƙarin hasken a nan shine duk wanda kaga ya zagi sanata akan wannan, daman da biyu akwai abin da yasa ya zagi sanata, ba dan wannan ba ne.
Ba dan wannan ba ne.
Ba dan wannan ba ne. An siyasar duniya ba ma ita kaɗai ba, rayuwar duniya ma sabata juye ce.
Gaskiya ne, ba ni in baka.
Mata nawa ce ta bar gidan wani ta koma gidan wani?
Gaskiya.
Ba siyasa ba, mace nawa ce zaka saka ta auri wani? Rabon mutum in ya ƙare ba dole ya bar ma gida ba?
Dole.
A to ba wai kai da dan Barau ne ya ce ku zo?
A'a.
Ai Barau bai ce su zo ba, su suka zo ko?
Suka ce wahala ta koro su.
Suka ce wayyo Allah, Barau ce ga ruwa ga tuwo ga madara. Bayan sun ɗebi ruwa da tuwo da madara kuma suka heƙa a guje suka ce sun ci bulus. Su ne bulus ai, ai su ne bulus, Kabiru.
To.
A to in san kira ya zo gidanka ya ce ka ba da shanu ka ba da raƙuma, ba ka san abin da ba dan Fulani ce ba ne?
In me ya ce dan Fulani?
Ai dan Fulani ne ya zo san kira ya makirari. Ya ce masa Mardubo kana da saniya 1000 ɗan gwaggo.
Tofa.
Raƙumi 1000 ɗan gwaggo, akuya 1000 ɗan gwaggo, zakara 1000 ɗan gwaggo.
Tofa.
Ya ce san kira na baka saniya da sa.
A'a.
Gobe ka zo riga ka kama. Dan kira i murna ya ɗauki mahauci da safe suka yi sammako. Ina cewa da mahauci maza kar mu je su tafi kiwo.
Tofa.
Ya zo da sarkin sai ya sarkin riga dan Fulani ko?
Eh.
Ya ce na zo karɓar shanu, ya ce to ƙirga shanun in sun kai 1000 kana da biyu. Aka ƙirga shanu guda 64 ne. Ya ce to baka da saniya, dama ai zuga na kai dan na ji daɗi, ka san ƙarya kake ba da saniya 1000. Shine ni ma na rama na baka saniya biyu dan ka ji daɗi. Ka yi min ƙarya ne maka ƙarya. To wannan ita ce, ka bar su su gama, duk kowa zai gama gudun sai dawo.
Kana kallon aje a dawo dai buƙatar da ba a so ta mai girma sanata Barau ya karɓa kanan sai ya karɓa.
Za ta biya, za ta biya, ai saboda Allah yake barwa ko?
Gaskiya ne.
Eh.
Harkar tsaro a jihar Zamfara yau ma dai an ƙara samun nasara fa.
Matawalla yana wuta.
Tare da Badar naka.
Ai jiya ma da hula kwano na gaishi.
Wafa.
Matawalle.
Ba Photoshop ba ne, ba haɗin kwamfuta ba ne.
A ba kwamfuta ba ne, hula kwano yasa ya ce daji za ni, nace Allah kiyaye hanya. Matawalle an tafi kamo barawo. To ai kaga laifin su ne barayin nan sun fusata Matawalle.
Wato yanzu ba sauran zama.
Eh, na ce to yanzu ranka ya daɗe minista an ka tafi daji, ya ce ƙyale ni Garba. Ai kaga Badar ne yi min turare. Eh, ce Badar ne ce a garin ku ake laifin nan, gwara ka fi dagewa.
To.
Eh.
Shi yasa yanzu ya tashi babu zama.
Eh, Badar dan uwan Matawalle. Haka ne ba zama.
To menene saƙonka a ƙarshe?
Shugaban sojoji ya ce Matawalle na turara ka je ka.
Kawai.
Eh, ya cire hula kwanan sai ya sa Matawalle.
Ya tafi, Allah ya tsare.
Ai sun kusan barin Zamfara gaba ɗaya barayin daji in Allah yadda.
Ka ce yadda kuka rugurguza abinci, wannan ta'addancin ma sai ku magance shi.
Wallahi Kabiru, in bune yake mulki duk laifin Najeriya sai mun ga bayansa da ikon Allah.
In dai za a yi haƙuri.
In dai za a yi haƙuri da ikon Allah sai mun ga bayan masu laifin Najeriya.
Tunda yau kamar yau ne fa ake kukan tsadawa, gashi yau kukan arha ake yi.
Ni kuma na gaya Matawalle na ce ma dole a daina kai su Matawalle. Ya ce Garba ba ma kai su, in ka ga mun kai su faya ta faya aka yi. Eh, ai ba a kashe su, kama ake a ce me yasa ranka ya ɓaci kake zuwa daji ka kama mutane.
Iko sai rabbi.
Eh, in kai bayani sai a duba a yi maka adalci a baka sana'a.
Kuma?
Eh, ce Garba duk wanda kaga ya mutu faya ta faya aka yi. Nace me faya ta faya? Wai wuta da wuta. Nace to Allah ya kiyaye hanya.